Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan taƙaitaccen shirin zan kawo muku wasu fa'idoji ne guda uku na suratul Fil, wato Alam Tara Kaifa kenan. Wannan sura tana da asrar na ban mamaki masu ban al'ajabi, kuma zan kawo kaɗan daga ciki a wannan shiri. Idan kuna biye da mu nan gaba, za mu ƙara baku wasu fa'idojin na daban wanda suke da alaƙa da wannan sura mai albarka. A fa'ida na farko shi ne, idan za ka shiga wani wuri da yake da haɗari, kake tsoron wani abu zai same ka, ko kuma akwai miyagun mutane a wannan wurin, to abin da za ka yi shi ne ka karanta suratul Fil, wato Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil har zuwa ƙarshe, ƙafa bakwai, ka shafa da niyyan Allah ya tsare ka kuma ya maida ma maƙiya makidansu. Abu na biyu, idan kana fuskantan jefe-jefe da tsafe-tsafe, ana jifanka, ana ma hassada, ana ma makirci, kuma kana son Allah ya rusa duk wani makirci da ake yi a kanka ko asirin da ake yi maka, to abin da za ka yi shi ne bayan sallan asuba za ka karanta Alam Tara Kaifa ƙafa 21. Idan za ka kwanta bacci ka yi alwala, ka karanta Alam Tara Kaifa ƙafa 21. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, in dai kana wannan, to Allah zai tsare ka daga dukkan jefe-jefe da tsaface-tsaface da sihirce-sihircen maƙiya. Sai fa'ida na uku, idan za ka shiga wajen wani azzalumi ko wani mugun mutum, shi ma ka karanta Alam Tara Kaifa ƙafa 12 da niyyan Allah ya tsare ka daga dukkan abin da zai iya yi a kanka na cutarwa. Da izinin Allah za ka samu kariyan Allah, kuma Allah zai kare ka daga sharrin wannan azzalumi. Lallai Alam Tara Kaifa tana daga cikin surori waɗanda suke da asrar na ban mamaki, musamman ana tarwatsa sihiri, ana tarwatsa makircin maƙiya, ana tarwatsa ƙulle-ƙullen masu ƙulle-ƙulle ta hanyar roƙon Allah da addu'a da wannan sura mai albarka. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su amfana, ku yi mana like sannan ku yi sharing. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ƙara kawo muku fa'idoji masu amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.